Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, muna maku fata alheri. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alheri. Yawmul arba'a, yau mercredi, ranar Narba, 13 ga wata na biyu na musulunci, Safar, hijira 1448. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 29, le 29, septième mois, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ‘yan ƙasata na Nijar, na cikin gida da na waje, ko da wani lokaci kira wanda shugabanninmu suke yi shine mu taru mu haɗa kanmu, mu zamanto tsintsiya ɗaya maɗaurinki ɗaya, mu zub da dukkan bambance-bambancen ra'ayi, ƙabilanci, siyasa, mu kasance al'umma ɗaya. Kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Al-muslim akhul muslim", musulmi ɗan uwan musulmi ne. Ba wata ƙasa a duniya wadda ta kai yawanta adadin musulmin ƙasar kamar Nijar, domin ita ce kaɗai cikin duniya adda 99% wanda an musulmi. Ɗaɗaikin nan ma shi kai ne, duk wanda ka ce ma ba musulmi ne kuma sai ku yi faɗa. Shi ɗaɗen nan da aka tunanin ba musulmi ne ba a Nijar, in ka ce mai ba musulmi ne ba, yanzu misali ka ce ma ɗan bori ka kahiri da sarwansu, wani sai ku yi faɗa ku da shi. Ana ganewa? To ashe kaga duka 'yan uwan juna muke. Ya kamata mu taru mu haɗa kanmu, mu san waɗanda ke maƙiyanmu su ne maƙiya ƙasanmu ta Nijar, waɗanda ke ƙoƙarin su kawo muna ƙabilanci da bambancin ra'ayi da ƙiyayya tsakaninmu, saboda mu samu saɓani, mu yi rauni. Fa yamiluna alaikum mailatan wahida, sai su shigo gaba ɗaya duka su yi muku mamaya guda. Babu ruwansu da wane kaza na ko wane kaza na, a'a, su abin da ke gurinsu shine gurinsu. To kar ku yarda ku dinga ba da dama ga maƙiya, karnan farautar Turawa, karnan farautar 'yan siyasa, wa'yanda babu Allah gaba gare su, babu ƙasa gaba gare su. Duk jinin da za a zubar a cikin ƙasa bai dame su ba, in dai har gurinsu zai cika. Da haka ku tashi tsaye-tsayin daka, addu'o'in nan da ake yi dare da rana, alƙunutu da ake yi dare da rana, karatu Alƙur'ani da ake yi dare da rana, ana tawassuli da Alƙur'ani. Wannan shine dalilin da yasa ko da wani lokaci ake ganin ƙasar Nijar tana ci gaba. Cikin shekaru guda 3 an kafa tarihi, an yi aiki, an fiddo sunan Nijar, wanda tun madasan Nijar, Nijar ba ta taɓa daraja ba kamar haka, saboda Turawan da ke tare da ita ba su yarda Nijar ta kasance Nijar, ba su so ta kasance mai daraja, ba su son ɗan Nijar ya yi daraja. Amma da Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana jajirtaccen zaratan jaruman jagorori suka yi tsaye tsayin daka tare da taimakon Allah, kuma Allah ya hangi manufarsu mai kyau ce, cewa su abin da suke guri kishin ƙasa, nauyin da Allah ya ɗaura musu na talaka na jagoranci, Allah ya ba su ikon sauke shi.
Duk lokacin da Allah ya ɗora maka wani nauyi, kana addu'a da kyaukyawan niyya Allah ya cika maka gurinka akan wannan abu, wallahi Allah sai ya cika maka gurinka. Mafi yawan mutane babu alkhairi na a cikin zuciyoyinsu. Wani kaki ya samu jagoranci ko kaki ya samu matsayi, babu alkhairi gaba gare shi. Abin da ke manufarsa shine da haka gurinsa ba zai cika ba na alheri. Saboda haka ku ci gaba da yin addu'o'i ga shugabannin nan namu, ku ci gaba da yin addu'o'i ga ƙasarmu ta Nijar, kuma ku ci gaba da bayyanar da kyawawan ayyukan da waɗannan jaruman sojoji suke yi a ƙasarmu ta Nijar. Musamman ma ku 'yan social media mu na Nijar, kuna ƙoƙari, wallahi kuna ƙoƙari. Kuma kada ku taɓa tunanin wai ayyukan da kuke yi wai kawai banza ne, kuna yi don ƙasarku. Kuma wallahi shugabanni suna gani. Babu wani abu wanda ake yi wanda ke kai kawo wanda kuna gani wai kawai suna cikin fada fada da wuraren su, biro biro, ba su gani. Wallahi suna ganin ayyukan da aka yi. Dan ka sani in ma baka sani ba yau. Suna ganin abin da ake yi. Masu ƙoƙari tsakani da Allah dan Nijar suna gani. Waɗanda kuma ke ɓata ƙasar Nijar da cutar da ƙasar Nijar suna gani. Da haka ba abu ne wai wanda za ka tunani wai ana yi ba, ba a san ko kana yi ba. Wallahi an san kana yi. Yau ka ɗauka mutunan da ke ƙasar Libi, 'yan gwagwarmayanmu na ƙasar Libya misali, ko suna da yawa, irin su Shakwat, irin su Ibrahim, irin su wane na, suna da yawa. Kana shigowa ƙasar Nijar za ka san da lalle an san kayi gwagwarmaya wallahi. Duk wanda zai gane ka bisa ga hayya, da ya ganka ya gane wane kai na, kuma wallahi zai so ka dan Allah saboda kana son ƙasar Nijar. Dan ku san da haka nan. Amma za ku sha mamaki lokacin da Allah ya kawo ku ƙasar Nijar. Yanzu misali ku tambayi Mikiya, ba shi na nan cikin Nijar ba, yaya huskar shi take cikin Nijar in an ka gane shi? Saboda duk abin da ake yi ga social media nan duniya ce, baje koli ne, kowa na gani. Mutum na kwance cikin ɗaki ne sai shi labura shi kamo salula ta shi na gani. In ka faɗi alkhairi, alkhairin kana za a gani. In ka faɗi sharri kuma sharrin kana za a gani. Ana ganin ku. Da haka mutane suke yayi kansu, su faɗi alheri yanzu za su faɗi alheri. Kakkai tunanin akwai wani abu da za ka yi wanda za ka ɓoyewa ka faɗi ba a sani ba, wallahi ana gani. Kuma ko mutum bai gani ba, za a yi mashi sharin kin abin nan a tura mai shi gani da ido ne. In ba shi da kwanta na TikTok sai a sabke, ana da lamba ta a tura mai shi gani. Ana fahimta? Da haka 'yan gwagwarmayanmu na social media na cikin gida da na waje, ku ci gaba. Wallahi shugabanni suna ganin ƙoƙarin da kuke yi, kuma sun san da ku 'yan ƙasa ne nagari masu kishin ƙasar Nijar. Kuna yi na lillahi fillahi don ƙasarku. Babu wani ɗan gwagwarmayar da aka ɗaukan nauyin shi a Nijar, babu. In ma baka sani ba to yau ka sani. Kowane yana yi na dan Allah, yana yi na dan ƙasar shi, saboda ci gaban ƙasar shi da alkhairin da zai zakkuwa a cikin ƙasa ta, ko yana raye ko bai raye, dan bayansa. Ba siyasa ce ake yi ba balle a yi kwangila da kai. Ana ganiya? In ma dan wannan kake to ka tsule to ka bashi. Saboda haka shekaran jiya mai girma shugaban ƙasa Général d'armée, Président de la République du Niger Abdourahamane Tiani ya hito ya yi bayanunuka, wanda bayanunukan nan ya yi da Turanci, ya yi da Zabarmanci, ya yi da Hausa. Yara ƙanana matasa, ku riƙa riƙe abin da ake faɗa don gobe. Tarihi riƙe shi ake yi. Yanzu misali in ka ɗauko bayanin da mai girma shugaban ƙasa Abdourahamane Tiani game da wutan mu ta Najeriya. Asalin wutar ba sai da muna na za a yi ba. Ga yarjejeniya mun daɗe tun muna yara uwayenmu ka faɗa muna wallahi. Tun muna yara muke da wannan labari mu. Kuma gashi har yanzu shugabanni na maimaita muku don ku sani, ku riƙa riƙe tarihi don gobe.
Wani dattijo ya taɓa zakkuwa ya baku labarin tarihi game da yaƙin da an kai na Biafra lokacin da uban Macron ya so a raba Najeriya biyu. Duk uwayenmu sun ba mu labari. Jori daga nan yake dunkule makamai ya muka ya ce a tafi Najeriya, kuma aka tai aka yi yaƙin nan saboda Nijar da Najeriya duk ɗaya na in ba ku sani ba. Kuma aka ci yaƙin nan. Uwayenmu sun ba mu tarihi, mayya sun ba mu labari, muna riƙe da labarin, kuma har yanzu ana nan ana maimaita labari. Yara ƙannenmu da ɗiyanmu, ku riƙa riƙe labari don gobe da tarihi. Ya an ka ce maka kaza, ka ce ai ga kaza, kuma tarihi na in kai baka sani baka ka tambayi mayya, dattawan garin ku za su baka labari tsakani da Allah. Da haka tarihi rubuta shi ake yi, kuma ajewa ake, kuma maimaita shi ake yi. Da in ba a maimaita tarihi ba ka sanin tarihin sahabbai, balle na annabawa da makamantansu, balle na mayya-mayyan malamai na nan gama kusa-kusa shekara 200 ko 300. A gani ashe rubuta na aka yi, ana ajewa, ana kuma hwaɗi mutane su riƙe don gobe za a hwaɗi. In baka sani ba ka sani. To ‘yan uwa ‘yan Nijar, ku ci gaba da yin addu'a, maza da mata, cikin gida, birni da ƙauye, gida da waje. Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka sabkar da arzikinka a ƙasar Nijar, arzikinka da rahamarka da jinƙanka da tausayinka da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka da zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana. Allah ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar. Hukuba da azaba da bala'i da talauci da musiba da yuwa da fari da rashin lahiya da rashin zama lafiya, Allah ka nisantar da su daga ƙasar mu ta Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Da girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, Allah ka taimake sa, Allah ka karfafe sa, Allah ka tsare sa da tsarewarka, Allah ka kiyaye sa da kiyayewarka. Allah ka taimake shi da taimakonka, da shi da dukkan mambobin da suke kama masa a cikin wannan gwamnati mai albarka, tun daga babbar kujera har ƙaramar kujera. Rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Jami'an tsaro FDS, Allah ka ci gaba da ba su nasara, Allah ka ci gaba da taimakon su akan makiya. Duk inda suka tinkari makiya, Allah ka ba su nasara. Duk inda makiya suka tinkaro su, Allah ka durkusar da makiya. Waɗanda suka rasa rayuka daga cikin su, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka sa aljanna firdausi ta kasance makoma a gare su da mu gaba ɗaya. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.